Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tsantsar So. Wani irin gumi ne na tashin hankali yake keto wa Hamra, gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa tsabar tashin hankali na jin wannan labari da mom nasu take bawa Samira. Dama tana gab da shiga bedroom ɗin mom ɗin nasu ne domin ta yi mata sai da safe za ta koma apartment ɗin su, shine ta radda kaddararta ta saka kunnenta suka jiyo mata wannan mummunan labari na asalin tawai. Dama duk irin matsanancin ƙauna da kulawa da wannan mutumin da suke yi wa kallon mahaifi a gare su yake ba su dama, ba shine ya haife su ba. Inna lillahi, ji take gwara ma ta mutu ta huta da wannan bakar kaddara. Haka shikenan takama da take yi da isa da gadara cikin ƙawayenta na cewa Chief Judge na ƙasa shine mahaifi a gare ta, ashe zance ba haka yake ba. Da sauri ta fice daga falon ba tare da kuma jiran abin da za su ci gaba da tattaunawa ba. Gaba ɗaya kwakwalwarta ta kasa samun killataccen wuri da za ta ji wannan labari da Mom Aspiya ta bata. Dama haka ainihin lamarin ya kasance. Wannan ne dalilin da ya saka ba su taɓa ganin dangin Mom Aspiya ba, kuma ba ta ma magana a kansu. Wai kuma da gaske Uncle George ba shine mahaifin su Hamra da Amra ba? Rasa wane ne zai tausaya wa cikin su ta shin Uncle George za ta tausaya wa ko kuwa Hamra da Amra ko mahaifiyarsu Mom Aspiya? Jiki a sabule take ba Mom Aspiya baki akan ta yi haƙuri ta daina wannan kuka, sai dai ta tabbatar ta daina. Sannan ta miƙe jiki babu laka za ta bar bedroom ɗin. Mom Aspiya ta riƙe hannunta da sauri. Samira ta juyo tana kallon ta, ta share hawaye ta ce, "Mira, ki min alƙawari babu wanda zai san wannan labari da na baki." "Na yi miki alƙawari, Mom Aspiya, insha Allah da baki na ba zan sanar da kowa wannan labari ba," Samira ta amsa mata, sannan ta yi mata sallama ta fice daga part ɗin gaba ɗaya. Direct apartment nasu ta koma, kai tsaye ta wuce bathroom, wanka ta yi, ta fito, chest ɗinta ta ɗaure da towel ga ƙarami tana goge sumar kanta da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya cikin sleeping dress, sannan bayan ta kammala komai na al'ada da ta saba kafin ta kwanta ne ta zauna gefen gado, hannunta riƙe da wayarta, dannawa mahaifinta kira ta yi ba tare da tunani akan komai ba. Murmushi ta yi bayan ya yi picking call, ta gaishe shi, suka gaisa, sannan cikin nutsuwa ta ci gaba da cewa, "I'm sorry, Dad, na yi muku ƙarya, na ce zan tafi biki shine na zo Najeriya." Shiru ya yi daga can ɓangaren yana sauraron ta. Jin bai ce komai ba ne yasa ta ci gaba da cewa, "Sai dai ban yi nadamar zuwa ba, domin kuwa na samu ƙarin ilimi akan rayuwa kuma na samu abin da ya shige min duhu. Dan Allah Dad, zan iya sanin ainihin tarihin masarautar Ra'is a bakinka? Please Dad, kar ka tambayi dalili." Yana kashin gida ne, amma jin kalamanta na ƙarshe bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba yana faɗin, "Adila, ban damu da ƙarya da kika yi min ba har kika taho Najeriya ba, amma me yasa kike son sanin tarihin masarautar Ra'is?" "Please Dad, ba wani abu ba ne fa, kawai dai ina son sani ne idan babu damuwa." Ta yi saurin faɗar hakan da fatan ya faɗa mata komai domin lamarin zai zo mata da sauƙi na daga bincikenta. "Adila, ki kula da kanki, insha Allah nan da kwana 5 za mu taho Najeriya din ni da mom naki, idan na zo za ki san komai." "Da gaske Dad, kai da mom za ku zo?" "Insha Allah," ya bata amsa. "Tom shikenan Dad, zan jira zuwan ku." Canja firar yayi suka ci gaba da wani daban. Sun daɗe suna waya kafin daga bisani suka yi sallama. Zuciyar Chief Suleiman Mutallib Ra'is cike fal da tunane-tunane daban-daban akan dalilin Samira na son jin ainihin labari akan masarautar Ra'is. Hamra kuwa da fitowar ta kai tsaye sashin matar sarki ta uku ta nufa, wato Fulani Asiya. Zuciyar ta fal da tunane-tunane ta ƙarasa sashin. Kaɗan daga ciki kuwa shine bai wuce na tuno yadda matar.
Take matuƙar son su da nuna musu kulawa, ba wai dama dalilin kenan ita ce ainihin kakarsu, ba wai Fulani Bilkisu ba kamar yadda suka yi zato, kuma suka taso tunaninsu a hakan yake. Hamratu, ke ce da kafar ki yau a sashe na? A maraba, lale lale, marhaban da zuwa, ga wuri zauna shalele. Gaba ɗaya waɗannan maganganun Fulani Asiya ce take kashin gide, amma ganin Hamra ta miƙe jiki na rawa tana mata barka da zuwa cike da matsanancin murna. Zama kawai Hamra ta yi tana ƙarewa Fulani Asiya kallo kai tsaye ta ce, wai da gaske ne, da gaske mummunan labarin da na samu a yau na cewa Gazi, wato ɗanki matacce, shine ubanmu ni da Amra? Wani irin mugun bugun ƙirjin Fulani Asiya yayi da tambayar da Hamra ta yi mata, amma ta daure ta ce, Hamratu, wannan wani magana kike faɗa haka? Wane ne ya faɗa miki wannan magana mai kama da ƙanzan kurege? No, ba musu nake buƙata mi da ke, just tell me the real truth kawai. Da gaske Gazi shine ubanmu ni da Amra ko a'a? Cikin rawar jiki da na murya, hawaye na fara ambaliya a saman sintuma sintuman kumatun Hajiya Asiya ta amsa Hamra da cewa, tabbas Hamratu, haka zancen yake. Ku ɗin nan jikoki na ne, ba wai jikokin Bilkisu ba, kuma ɗana Gazi shine ubanku na ainihi, ba wancan Junaidin ba. Miƙewa Hamra ta yi domin ta ji kuma ta tabbatar da abin da ya kawo ta. Ba tare da ta kuma cewa komai ba ta kama hanyar ficewa daga sashen Fulani Asiya tana kwaɗa mata kira, amma ko waigowa ba ta yi ba saboda tsananin yadda zuciyarta take tafarfasa. Sai da Fulani Asiya ta tabbatar da fita Hamra ta saki shu'umin murmushi tana goge hawaye. Ayyanawa take a zuciyarta tabbas lokaci yayi da za ta nuna kowa ainihin kalarta. Za ta fara ɗaukar fansa bisa abin da aka yi mata ita da marigayin yaronta. Dole ne ta ɗauki fansa da mummunar hukuncin da ba zai yi wa kowa daɗi ba, kuma akan mijinta mai martaba za ta fara ɗaukar fansar nata, domin kan mai uwa da wabi za ta yi mutuwar Gazi, yaronta ɗaya tilo da ya dawo mata sabo. Hazal kuwa wurin ƙarfe 2 na safe ta shirya cikin wasu fararen kaya, doguwar riga, ta baje dogon gashin kanta mawadaci har gadon bayanta, gashi baki kirin da shi, ta saka farar toka ta shafe gaba ɗaya fuskarta. Dariya kawai take lokacin da ta ga kanta a madubi. Duk wannan abin tana yi ne domin ta tsorata Granny don ta bari ta aura mata muradin zuciyarta Labib, kuma duka hakan shawarar Arisa ce domin ita ce ta kawo mata doguwar rigar ma. Cikin wannan talatainin tsohon daren ko tsoro babu ta fito daga ɗakinta a haka da take nan take kai tsaye ta nufi ɗakin Girani, ta tura ƙofar a hankali ta buɗe, sannan ta shiga daga ciki. Hango Girani ta yi baje tana kwasar bacci. Dariya ta yi ta kashe hasken ɗakin, sannan ta ƙarasa wurin ta tsaya kan Girani. Tunani take yi akan ta inda za ta fara. Nan da nan wani abu ya zo kanta. Doguwar sandan da ke hannunta ta fara zungurin Girani da shi a hankali ba yadda za ta ji zafi ba don ta farka ne. Ai kuwa Girani ta fara mutsu mutsu za ta farka. Ta buɗe idanunta masu cike da bacci, ta yi kyakkyawan gani domin fatalwa take gani kirkiri a gabanta. Ta ji burburcewa, ta rasa menene ma ya kama ta. Ta yi gaba gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa cike da tsoro, saura kaɗan fitsari ya zubo mata. Dariya Hazal take ɓoyewa ganin yadda Girani duk ta bi ta dabirce. Magana ta fara cikin lauyan murya zuwa mai kama da ta fatalwa ɗin kamar yadda Girani take tunanin ita ce gabanta. Wato ke ce bil'adama da kike ƙoƙarin raba masoya har kike cewa sai dai idan bayan ranki ne aure zai gudana tsakanin jikanki da ke son musulmai ko? To tunda haka ne mun zo ne mu ɗauki ran naki domin su yi auren su, tunda kin ce muddin kina raye hakan ba zai taɓa faruwa ba. Cikin matsanancin tsoro da tashin hankali har tana sakin fitsari da ya matsi marata, Girani ta yi saurin cewa, ni awa ɗin banza, ni ɗin banza, na rantse da jika ta Hazal ba zan taɓa hana ta auren ɗan musulmi ba, domin kawai na faɗa ne da wasa, amma ni awa da zan hana ta abin da take so. Ku yi min rai ku ƙyale ni, ban shirya mutuwa yanzu ba. Dariya ne so suɓucewa Hazal jin maganganun Girani, wato tsofai tsofai da ita wai bata shirya mutuwa yanzu ba. Ta daure ta ci gaba da tsorata Girani har sai da ta bata tausayi, sannan ta saka ta yi mata alkawarin za ta bari jikar ta Hazal ta auri dan musulmai. Kana Hazal ta saki Girani ta yi baccin dole, sannan ta samu ta lallaba ta fito daga ɗakin kai tsaye ta koma ɗakin ta cike da farin ciki, ta sauya kaya, sannan ta wanke fuskar ta ta kwanta abinta ranta fes. Ai kuwa washe gari da safe ta mamakin Girani ta same ta tana ba ta haƙuri, kuma ta sanar da ita ta amince ta aure dan musulman. Cike da farin ciki Hazal ta amsa mata tana ɓoye dariya, sannan ta koma ɗakin ta kira Labib cike da farin ciki take sanar da shi Girani ta amince da shi matsayin mijinta. Ya nuna mata farin cikinsa sosai. Nan da nan suka ci gaba da fira kafin daga bisani ka yi sallama Hazal ta shirya domin zuwa gidan su Arisa ta bata labarin komai. Bayan kwanaki 2 cikin dariya irin ta shakiyanci ya kuma cewa, wai da gaske kike kai? Amma fa friend na tausaya maka, ka bari idan muka haɗu za mu tattauna akan lamarin. Ta ɓangaren Arkan da yake sauraron Taufan, bayan Arkan ya gama bashi labarin irin matsanancin hali da yake ciki yanzu, yana ji Taufan yana masa dariya shakiyanci, amma ya daure Ya amsa masa da faɗin, "Shikenan friend, mu haɗu an jima kawai." Amsa masa Taufan ya yi, sannan suka yi sallama. "Dama kana dariya kamar haka?" Samira da take zaune gefen shi ta tambaya da mamaki, tana zuba masa ido cike da burgewa. "Dama akwai wanda baya dariya ne?" "Eh mana, aini na ɗauka baka yi, sai dai murmushi. Yanayi ne kawai kuma dalili." "Tom shikenan, zan iya sanin dalili?" "Eh to, akan wani abokina ne yake tsaka mai wuya." "Kamar ya kenan, shine kuma kake masa dariya?" Samira ta kuma tambaya da sauri. "Kin cika surutu fa. Sorry, Gentle Handsome," ta faɗa tana murmusawa. Kallon ta yayi ƙasa ƙasa ya ce, "See you your face." Tsakar mai wuya da yake ciki akan soyayya ne, sai da ya bayyana wa wata soyayya a gare ta. Bayan ya koma gida mahaifiyarsa take sanar da shi ta yi masa mata, kuma saura 2 weeks bikin domin an gama komai. Shine fa dalilin da nake masa dariya bayan ya bani labari. Ayya, Allah sarki, lamari na soyayya, gaskiya na tausaya masa sosai. Amma yanzu wani hukunci ya yanke akan lamarin? Ina nufin zai yi ma mahaifiyarsa biyayya ya auri zaɓinta, ko kuwa zai fi son zuciyarsa ya bijirewa mahaifiyarsa ya auri wacce yake so? Eh to, abin da za mu tattauna da shi kenan bayan mun haɗu in an jima. Amma a ganin ki menene ya kamata yayi? Samira ta saita nutsuwarta. "Bin iyaye da bin Allah ne Tom. Idan ni ce a situation ɗin da yake ciki, kawai zan yi haƙuri da komai na yi ma mahaifiyata biyayya ne, domin masu iya magana suka ce abin da babba ya hango, yaro ko da ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Kuma kaga ai dan mutum yana buƙatar albarka a rayuwarsa, dole sai ya yi ma iyayensa biyayya. Wannan shine." Nutsuwa Taufan yayi yana sauraron Samira. A karo na farko ta burge shi, kuma maganganunta sun tuno masa da rayuwarsa na baya da irin sadaukarwar da yayi. Jiki a salibe ya miƙe tsaye yana faɗin, "Tom shikenan, ko ma menene zan wuce yanzu, kuma zan bashi shawara da ya kamata mun ne da tunatarwa." Miƙewa Samira ita ma take ƙoƙarin yi, amma ganin wani ƙaton maciji daga gefenta bata san lokacin da ta daka tsalle ta yi wurgi da sandar crutches da take basaje da ita ba, ta falfala Taufan cike da tsoro, yayin da Taufan ya bita da kallon mamaki ganin ta daka tsalle ba tare ba faɗi ba, kuma wai kafar ta ma ciwo take, anya kuwa? Da gudu wasu yara suka ƙaraso wurin suna dariya, suka ɗauki macijin, ashe na roba ne suke wasa da shi. Zaro ido Samira ta yi cike da kunya tana janye jikinta daga kyawun rungumar da ta yi ma Taufan, shi kuwa da kallo kawai ya bi ta. "Wannan kallon fa? Sorry fa, dama kawai ina jin daɗin kasancewa a tare da kai ne. Wannan dalili ne yasa bayan kafata ta warke ban sanarwa da kowa ba," ta faɗa cike da kunya tana gefe da kai. Murmushi kawai yayi yana girgiza kai yayi gaba abinsa. Da sauri ta bishi tana faɗin, "Baka ce komai ba, Mrs. Gentle Handsome, son nake mu zama abokai fa." Juyowa yayi yana kallon ta kamar yadda ita ma ta zuba masa kyawawan softly blue eyes nata. "Ai tuntuni mu abokai ne," ya faɗa yana ci gaba da tafiyarsa. Da sauri ta kuma abinsa tana dariya, suka ci gaba da tafiya a tare tana jansa da hira. "Labib, Anti Lubna, ina tunanin lokaci fa yayi da ya kamata Hazal ta san komai. Ina nufin lokaci yayi da zaki bayyana wa Hazal matsayinki a gare ta." Shiru yayi yana sauraron abin da take faɗa ta ɓangaren Anti Lubna, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wow, haka nake son ji tuntuni, Allah ya kawo ki lafiya." Kashe kiran yayi bayan sun gama tattaunawa, zuciyarsa fal tunane tunane. Wani irin shakuwa ta ban mamaki take ƙoƙarin shiga tsakanin Samira da Taufan, domin kuwa kullum suna tare a bakin ruwa tun bayan gano cewa ta daɗe da warkewa da yayi. Ta ɓangaren Samira, sosai take jin wasu feelings akan Taufan da bata san ko menene dalili ba. Ta gama yankewa ranta za ta samu abokin shawararta, wato Altaf, domin su tattauna akan lamarin, kuma dama tana so su haɗu domin tana son sanin labarin Taufan da Arisa da bashi. Ita gaba ɗaya ma ta manta da abin da yake tsakaninta da Arkan na santa da ya ce yana yi ma, kuma yana jiran amsa, domin kuwa tun a wancan ranar ba su sake haɗuwa ba sakamakon abubuwa da suka sha masa kai. Ta ɓangaren Mrs. Gentle Handsome, Taufan kuwa ba ma ce ga ainihin abin da yake zuciyarsa ba dangane da Samira ba. Daga can New York kuwa, kwanakin Ambra 4 sai da ta san yadda ta yi. Uncle Alitaj ya bata labarin komai, kuma ya faɗa mata gaskiya na abin da yake faruwa, sannan ya faɗa mata a wurin da Taufan da Arisa suke a halin yanzu. Ta yi kuka sosai lokacin da ya gama bata labarin. Aiko washe gari bata bari ya sani ba ta tattara kayanta ta airport, kai tsaye ta hau jirgin Najeriya, sai saƙon hakan ta bar masa a fefa. Bata ji bata gani, zuciyarta fal marmarin ganin Taufan ɗinta. Idan muka waiwayo kuwa can daga ƙasar Cairo, General Tajuddin Ozan sananne ne kuma jajirtacce ne ta ɓangaren aikinsa na soja. San ba shi da wasa ko kaɗan in dai akan aikinsa ne. Matarsa ɗaya Dr. Shazan, yaransu biyu, Ali Taj Ozan shine na farko, sai Adna ƙanwarsa. Wannan shekarar ta zagayo ne cikin wani mummunan tashin hankali da mutanen Cairo suka tsinci kansu, domin kuwa saliban babban jami'ar ƙasar kidnappers suka yi garkuwa da su. Sosai aka shiga tashin hankali da wannan mummunan labari ya kasance, domin ɗalibai ne na waɗannan da yawansu ba 'yan ƙasar ba ne, daga ƙasashen duniya suke. Sosai hukumomin tsaro da gwamnatin ƙasar Suke iya ƙoƙarin su wurin ganin an kuɓutar da waɗannan ɗalibai daga hannun 'yan ta'adda, sai dai abu ya ci tura sakamakon irin dajin da kidnappers ɗin suke ciki. Mugun daji ne da yake hallaka mutane nan da 'yan ta'adda suka ɓuya da kuma tsaro ta ko'ina. Wannan abu ba ƙaramin tayar ma da mutane hankali yayi ba, har da masu kansu hukumomin tsaron da ita gwamnatin, domin a yadda bincike ya nuna 'yan ta'addan ba ƙananan kidnappers ba ne, manyan ƙwararru ne. Ana wannan hakan an kasa samun jami'in da zai iya tunkare su domin kuɓutar da waɗannan ɗalibai ne. Kes ɗin ya isa ga General Tajuddin Ozan. Ba tare da ɓata lokaci ba ya mayar da gaba ɗaya bincikensa akan kes ɗin, kuma ba tare da wani tsoro ba ya haɗa tawaga ta musamman. Cikin wani talatainin dare suka farma waɗannan 'yan garkuwa da farmaki, suka tsare dangi. Cikin ikon Allah kuwa, bayan gumurzu da aka kwashe tsawon awanni ana kwasa, sai faman sakin wuta tsakanin 'yan ta'adda da tawagar sojojin, Allah ya bawa tawagar sojojin sa'a, suka yi nasarar hallaka da yawa daga cikin kidnappers ɗin, yayin da wasu suka raunata sosai. Ganin dai babu sarki sai Allah, ya sa su kidnappers ɗin suka sallama suka miƙa wuya. Sojojin suka yi ram da su kuma suka taimaka wa waɗannan ɗaliban, yayin da kidnappers ɗin aka isar da su zuwa babban prison kafin yanke musu hukunci ya biyo baya idan an shiga court. Sai dai kuma cikin ɗaliban an samu wata baƙar fara 'yar yankin Afirka da waɗannan 'yan ta'adda suka harba ba kuma tare da sun bata magani ba, sakamakon taurin kai da ta so nuna musu. Sosai Janar Tajuddin ya tausaya wa yarinyar ganin yadda take zubar da jini kamar komawar su barak. Ba tare da bata lokaci ba ya kira matarsa Dr. Shazan, ya sanar da ita abin da ke faruwa. Cikin kankanin lokaci ta iso barak ɗin da yake ba a nan suke zaune ba. Nan ta fara ba wa ɗalibar kulawar da ta dace. Sakamakon ta zubar da jini sosai ne yasa Dr. Shazan ta ɗauke ta ta kai ta zuwa hospital nata na ƙashin kanta, ta ci gaba da bata kulawa da ta dace tsawon sati 2. Sannan ne zuwa lokacin ta samu lafiya, ciwukan sun fara warkewa. Zuwa lokacin kuma ba ƙaramin shakuwa ce ta fara shiga tsakanin yarinyar baƙar fata 'yar asalin ƙasar Najeriya mai suna Amala da ahalin General Tajuddin gaba ɗaya, matarsa da 'ya'yansu, har da ma shi kansa General. Dalilin da yasa suke jin za su yi kewa na rabuwa da za su yi da ita, domin za ta koma school ɗinsu, wato babban kwaleji na ƙasar mai suna The British University Egypt BUE da take karatu. Yayin da a gefe guda kuwa, sakamakon gagarumar nasarar aiki da General ya samu ne dalilin da yasa aka yi masa ƙarin matsayi a wurin aiki, dama kuma yana dab da samun ƙarin girma. Fafur General da iyalansa suka yarda da Amala ta koma makarantar da zama, a cewar su gwara ta zauna a wurin su tana karatu domin tamkar 'yarsu haka General da matarsa suka ɗauke ta. Duk da cewa kuwa har lokacin ba su san komai a kanta ba, ba yadda ta iya, mutanen da suka nuna mata soyayya ba tare da kyama ba a matsayinta na baƙar fata, duk da cewa fatar nata ba baƙar bace, domin kana ganin ta kaga cikakkiyar bafulatana zuriya. A ganin ta bai kamata ta juya musu baya ba. Hakan yasa ta koma wurin su da zama, tana kuma ci gaba da zuwa makaranta. Sojoji ke kai ta su dawo da ita, kuma har zuwa lokacin ba su ma tambaye ta akan ita wace ce ba. Haka ita ma bata faɗa musu komai ba akan ta da rayuwarta gaba ɗaya. Abin da suka sani dangane da ita ba 'yar ƙasar Najeriya ce, wannan shine kawai abin da suka sani. Haka rayuwa Amala tare da iyalan Janar ya ci gaba da gudana sosai, suke kula da ita tamkar 'yarsu ta cikin su. Haka ita ma take ba su girma, ta ɗauke su a matsayin iyaye a gare ta saboda halaccin da suka yi mata a rayuwa, duk da cewa iyayenta suna raye ne ba wai sun rasu ba. A wannan lokacin ne kuma wani abu na mamaki ya faru a rayuwar Amala da bata taɓa zato ko tsammani ba ko kaɗan cikin rayuwarta nan kusa, amma da yake haka ƙaddara ta so kuma yake rubuce cikin allon ƙaddararta, lamarin da shine na wata zazzafar tsantsar soyayya da ta shiga tsakanin ruhi biyu, wato Amala da kuma Ali, babban yaron General Tajuddin Ozan. Tun suna ɓoye abin iyasu har ya bayyana aka gane abin da ke tsakanin su. Sai dai ga ɗimbin mamakin Amala, ko kaɗan iyalan Janar ba su nuna rashin jin daɗin su akan lamarin ba, sai ma farin ciki da suka yi na kasancewar hakan. Wannan abu da suka yi ba ƙaramin girman su Amala ta ƙara gani ba, ta ƙara ji sun shiga zuciyarta kuma ta ɗauke su da muhimmanci cikin rayuwarta. Sai dai a wannan lokacin suka yi mata tambayar da suka daɗe suna mararin yi mata akan wace ce ita, menene ainihin labarinta. Hankalinta ya yi masifar tashi a wannan lokacin da suka yi mata tambayar, domin ita kwata-kwata ma ta manta babban abu da ke kanta na alkawarin aure da ke tsakaninta da wani ɗan uwanta da tun ranar da ta zo duniya aka bashi ita, kuma ta taso ana kiranta da matan Lamido. Matsanancin tashin hankalin da ta shiga a lokacin ne da kuma jin tsoron rasa muradin zuciyarta Ali take yi shine babban dalilin da yasa ta yi ƙarya karo na farko cikin rayuwarta, kuma kuskure mafi girma da har ta koma ga ubangijinta tana da ta sanin wannan ƙarya da ta yi, kuma ta yi silar canjawar rayuwarta na har gaban abada. A lokacin cikin kuka take sanar da su cewa ita ɗin marainiya ce a Gidan marayu ta taso har gwamnatin ƙasar ta ɗauki nauyin karatunta ta zo ƙasar Egypt ɗin take karanta Destiny a wannan lokaci. Sosai suka yarda da ita da kuma abin da ta faɗa musu, kuma suka yi matuƙar tausayawa rayuwarta. Ai kuwa ba tare da wani jan lokaci ba suka ɗaura mata aure da Ali muradin zuciyarta, kamar yadda ita ma take aurensa, ita ce duniyarsa gaba ɗaya. Kowa ya yi farin ciki da wannan lamarin kuma suka ci gaba da rayuwa, yayin da Amala ta ci gaba da karatunta gaba ɗaya. Bata nuna menene zai biyo baya na abin da ta yi ba. Sam soyayya ta rufe mata ido, bata ji kuma bata gani, balle hangen abin da ka iya biyo baya. Amala bata tashi fara da ta sani bisa ƙaryar da ta yi ba a rayuwarta ba har sai a ranar da ta haihu ta ɗanɗani wahalar da ke tare da cikin naƙuda. Ta sha wahala sosai kuma wani irin da ta sani da fargaba ya cika zuciyarta. Da namiji ta haifa santalelan yaro fari mai gauraye da ja, haskensa kuma kyakkyawan gaske na nuna wa sa'a. Yaro ya ci suna Taufan, a strong storm. Zuwa lokacin da yaron Amala Taufan ya kai watanni 4 a duniya, ta gama yanke shawarar da take gani ita ce mafi dacewa a rayuwarta. Kuma daidai a wata yammacin ranar Litinin ne bayan ta dawo daga school, hakan ma gaba ɗaya ahalin suna gida sun daddawo, har Janar ta same su cike da ta sani da nadama da kuma kuka matsananci take sanar da su ainihin wace ce ita. Kamar yadda suka sani ne, sunanta Amala, sunan mahaifinta Muhammad Ali na kowa, mahaifiyarta kuma Sumayya. Su biyu ne wurin iyayensu, sai ɗa ɗayan ya daɗe da rasuwa tun kafin ta zo duniya. Kuma a ranar da aka haife ta aka yi mata miji Lamido, ɗan yayan mahaifinta. Amala ta taso yarinya ce natsatsiya mai shiga rai, ga tarbiyya da girmama na sama da ita, ga kuma wadataccen ilimin addini, ga ta kuma zakakura ce, tana da matuƙar kaifin basira. Wannan dalilin yasa mahaifinta Muhammad Ali na kowa ya jajirce a kanta kuma ya toshe kunnensa ga dukkanin abin da ake faɗa, ya tsaya mata domin ganin ta samu wadataccen ilimin zamani. Amala tun tasowarta ake kiranta da matan Lamido. Kowa na danginsu kwata-kwata ba ta son Lamido ko kaɗan, ba kamar shi da ya mutu a kanta ba. Wannan dalilin yasa ko da ta kammala secondary school kuma a cikin ikon Allah sunanta ya fito cikin jerin waɗanda gwamnati za ta fitar ƙasar waje domin ɗora karatunsu a can. Ta dage kuma ta nacewa iyayenta akan su barta, domin da farko sun ƙi yarda sam, a cewar su aure za su yi mata, domin kaf sa'o'inta na dangi da na cikin gari kaf an musu aure kuma suna ɗakin mazajen su, except banda ita da ta tsaya karatu. Sai da ƙyar ta samu da su ɗin goshi ta shawo kansu suka amince da zuwa karatun nata, da sharaɗin tana dawowa za a ɗaura mata aure da Lamido. Haka ba yadda za ta yi ta amince domin kwaɗaita da karatun da zuciyarta ke yi. Gashi kuma san ba ta son Lamido, sai dai ba ta da wani zaɓi, hakan shine ƙaddararta. Da wannan matsayar Amala ta tattaro ta taho ƙasar Egypt domin ta fara karatunta ɓangaren Destiny. A shekararta na farko ta game da ibtila'i na garkuwa da ita da kuma sauran ɗalibai da kidnappers suka yi. Sanadin haka ɗin kuma rayuwarta canjawa ta har abada har take matsayar da take a yanzu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.